Assalamu alaikum, sunana Hadiza Aliyu. A YouTube channel ɗina kuma sunana Hadiza Gabon Official. Yau za mu tattauna ne akan wa'yansu abubuwa da ni da ƙanwata Sa'adatu. Kar ku manta da Allah ku dinga subscribing, ku danna ƙararrawa saboda mu kuma kun gane. Muje.
So a yau za mu tattauna akan abubuwan mamaki, abubuwan ban haushi da kuma abubuwan burgewa da ya taɓa faruwa da mu.
So yanzu ni zan tambaye ki.
To.
Wani abin ban haushi ya taɓa faruwa da ke?
Abin ban haushi. Matan aure, like it keeps duk abin ban haushin da sha, duk abin ban haushi mostly like matan aure ne suke yi. Mun sani, yes, kin yi aure, kina da miji, an so. Wai na ma fasa sha. Wai ƙawata ce mun gama shiryawa da ita, wata ƙawar mu ta haihu, za mu je suna. Na ce mata okay, za mu je, ƙarfe nawa za mu je? Ƙarfe 4 za mu je. Okay, fine.
Ita ta ba da lokaci.
Ita ta ba da, we agree tare muka zauna muka ce ƙarfe kaza za mu je. Wai sai da ƙarfe 4 na yayi na kira ta, kina ina, ki zo mu tafi. Ni ina wa mijina abinci gwara ke.
Like ke kin san cewa already
Ai na san kina da miji, na san daga ke sai mijinki, ba yara ke da shi ba, ba community ke da shi ba. Zaki ce kina wa mijinki abinci. Ai ban ce mijina kike wa abinci ba, na san mijinki kike abinci. Ko ki ce min kina abinci mana, na san wanda kike wa abinci. Wai kuma wai gwara ni, gwara ni.
Sorry.
Ni
Sorry. Kin san kin taba bani labarin nan, ina ganin na 20 kenan. Na san ya miki zafi sosai. Sorry.
Mijin nata ma da katon kanshi. Wasa nake yi, amma dai da ban haushi.
Kin kalla mata kan miji kenan.
Eh wallahi, kan kaman goro ba.
Okay. So menene wani abin rainin hankali da aka taɓa yi miki?
Renin hankalin ma suna da yawa. Amma renin hankali mostly ni ban ma ɗaukar renin hankali da kamar irin na maza. Wai mutum kuna tare sai je ya aure, sai ya zo ya zauna yana ce miki wai matan mutum kabarinsa.
Maybe auren dole kuma aka yi musu.
Namiji? Wai kuma ki ma tsaya ma ki ji. Eh, na ji matan mutum kabarinsa, ka zo ka bani haƙuri ka mai, sai kai posting matanka mai kaza.
Love of my life.
Like,
End of till forever. I feel your
You are the best thing that has ever. Ita kabarin naka. Gaskiya kai maza suna da renin hankali. Ke baki ma san ma the worst renin hankali, har gayyata na bikin akai. Aka ce min ki yi haƙuri.
Na tuna.
Dole ki tuna da kika min dariya. Ba dole ki tuna. Ni wannan labarin babu ma wanda bai san shi ba.
But kuma da gaske kina son shi?
A lokacin ba?
Okay.
A lokacin.
So yanzu kin bashi da kabarin shi.
Ba dai ya je da matan nashi kabarin tashi.
So ni za ki tambaya yanzu?
A'a, no, ni na amsa, sai ke ma ki amsa.
Okay.
Kin ga na amsa ban haushi.
Eh, so ke ce yanzu zaki ce okay, amsa yanzu.
To yanzu wani abun ban haushi ne aka taɓa miki?
Abin ban haushi? Ba zan iya tunawa abin ban haushi ba, but akwai wani abin zan fara da renin hankali. Na yi tafiya, so ina so in sayi abin kunne so na waya saboda nawa ya lalace. So sai na zo airport. Da na zo airport sai na je na shiga wani shago suna siyar da irin
Airport.
Gadgets ɗin waya. So sai na ce ina son ɗaya. Sai wace ma'aikaciyar wurin sai ta kalle ni, sai ta ce, "It's very expensive."
Na to yana da tsada.
Eh, sai na kalle ta. Na ji zafi because na san I can afford wannan abin. Sai na ce to menene ta gani a jikina da take tunanin cewa ba zan iya siyan wannan abin ba? Wataƙila ma a lokacin ina da abin da ya fi wannan a aljihuna. Sai na kalle ta, sai na ce mata, "I think zan iya siyan duk abin da yake shagonku, ba wai kawai wannan abin ba."
Har ita ma maybe ita ma ma'aikaciya.
And za a iya haɗa hadda ita. So I felt offended, irin kamar yaya zaka zo Ka sayi abu kuma a kalle ta.
Ke inda baki da kuɗin ma ai ba za ma ki je ma shagon ba.
Yawwa, ba za ka je ba. So kawai wannan abin na ga kamar renin hankali ne.
No, ko da ma like kaga mutum ma ya maka yanayin kamar ba zai afford ba, tunda ka ya ce yana so, in ka gaya mai kuɗin, in shi da kanshi zai ce ba zai iya ba ya tafi.
Sai ka faɗa mishi in ya ga ba. Thank you.
You don't have to ka kalli mutum ka ce mishi wai
Thank you. Na ji haushi saboda wani lokaci duk sanda na je airport sai na tuna da wannan abin.
Amma guda nawa kika siya a lokaci?
Guda ɗaya kawai na siya.
Kai, inna lillahi, baki burge na ba. Ai da kin sai 10.
A'a, ina da mafaɗa a gida. A to, haka kawai.
Wai tun da ta ce you cannot afford it, ki sai guda 10.
Da hankali na wallahi.
Inda ni ce wallahi 10 zan siya.
Na san. So abin ban na faɗa ko abin ban haushi.
Ban haushi, rainin wayo.
A renin wayo is
Wannan is like a mix of ban haushi and rainin wayo because ta raina miki wayo.
a yes.
Shi sa ta ce miki you cannot afford it. So abin ban mamaki, like situations in da you find yourself in, irin sai ka zauna ka dinga ki tunani ki ce ni ne a wannan, ni ne abu kaza faɗa nan
Okay, when something happened, I think in 2019, wani abu ya faru, na ɗan aka samu saɓani da ni da wasu. Idan na zauna ne tunani zan ce, because abin da aka faɗa wazan abin da ya faru.
da ya faru. Dama
So, da na zauna sai na ce, oh, wannan ni ce kuwa? Ko kuma wani lokaci idan ana ba da labarinka a wani lokaci, a wasu wurare, ko kuma a ce, ai an ce ka ce kaza, ka yi kaza, ai kaza ce ke.
sai ka zauna kana tuna maybe ku biyu ne.
Sai in zauna in yi tunani, is it me? Ni ce kuwa ake ba da labari? Wani lokaci you're just shocked. Za ka yi tunani, a'a, ko dai akwai mutum biyu ne.
Na san kalan abin da a'a, ko irin sai ki riƙa tambayan ni kaina, na san kaina kuwa, because yaushe ne kaza ko na yin ne, you start having doubts, kai ta tunani.
Yes. Yeah, I think shi ne. You know, wani lokacin mutum yana maganan ka koko ya ce, koko a ce mishi, oh, na ji an ce kaza kaza kaza. Ka ce, okay.
Kamar ni da aka ce ba mama na ta haife ni ba.
Okay. Ni an ce wai na zo daga Gabon neman ubana.
Riƙo na. Kin gan shi? Dala muna neman babanmu, dala kun gan shi. Yanzu har yanzu baki gan shi ba.
Wallahi da gaske.
Har yanzu baki gan.
Wallahi.
Ni cewa ma aka yi riƙo na mama na take yi.
Shi kenan kuwa.
Kin ga ni riƙo na ake, ke kuma kina neman ba kai tu batattu.
Anyway. Yeah. Yeah. So.
Ta jama'a, mun gode, wannan shine ƙarshen wannan episode ɗin na yau. Kada ku manta ku danna like, ku yi subscribing. Kada ku manta da ƙararrawar nan ta sanarwa.
Sannan comment idan kuna da abin da kuke so ku gani, maybe wani kuskuren da muka yi, ko kuma za ku ba mu shawara inda za mu gyara.
Ku gani akan channel ɗin nan.
Da Allah. But even zagi, anyway, you're welcome.
A ni dai kawai wanda ya zage ni.
Mu yana jiki. So.
Ni dai kawai wanda ya zage ni. Tam.